A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu a wannan tasha ta Africa TV 3, muna muku barka da zuwa rana ta uku ta watan Ramadan, kuma muna muku barka da shan ruwa. Za mu ɗan yi takaitaccen bayani a likitance fa'idojin azumi a jikin ɗan adam. Za mu ɗora akan yadda muke jiya. Ina ta bayani akan cewa idan muka ci abinci yayi yawa, shi jiki ba shi da abin tanki da zai aje, kamar tankin mota da za a aje, a ce wannan aje sai an tashi za a tafi wani garin ko za a yi wani abu sai a yi. To kuma yanda misali jiki yake amfani da wannan shi abincin da muke ci shine misali wani motsi, ko dai mutum ya yi tafiya, ko mutum ya yi magana, ko ya yi guje-guje, ko ya je ya faskare, ko ya saran itace, ko gona, ko wani abu. Amma mutum yana zaune a kujera ofis yana kallon talabijin, to ba abin da yake yi. Kamar mota ce kawai an aje ta, an cika tanki, an yi parking, ba abin da za ta yi. Kuma wannan abincin zai narke, zai shiga jiki. To abin da nake cewa shine kamar yadda mota take zaɓar ɗan, take ɗiban ɗan kaɗan da take buƙata, carburetor ko injector ya saki wanda zai fa'idanci mota a lokacin da ake so a hauta. Jikin adam shi ma yana da irin wannan, zai ɗan ɗauki wanda yake so ɗan kaɗan wanda za a yi amfani da shi, sannan kuma ragowar sai ya je ya taru, shine zai je a yi kitse da shi, zai zo ya ginu, a yi ta ƙiba da sauransu, ga mutum ya haɓake. Shi yasa mutum ya koyi cin abinci ya zama cewa dan shi koyon abincin abinci koyo ne. Idan mutum ya zama ɗabi'arsa ne cin abinci, zai ji kawai zai ce shi ai ba zai iya zama ba abinci ba, ai ulcer nake da shi, sai mutum ya ta cin abinci ya zo ya ta ƙiba. To illar cin abinci kenan a jikin adam, saboda shi jiki ba shi da wurin da zai aje wani calorie ko extra abubuwan kamar yadda mota take da shi a tanki, a ce sai ana buƙata a ɗauko shi. To amma a nan gurin akwai bayanin da zan yi, shine cewa akwai halitta, akwai mutanen da su ko za su haɗiye Kano, ko za su haɗiye wani gari, ko kasuwar Kurmi, duk abincin da zaka ba su, su ba su ƙiba ba, haka Allah ya halicce su, tsilala haka suke. Sannan akwai wanda kuma suna da watakila ƙiba a iyalinsu. To amma duk da haka abin da ake cewa shine komai halittar da aka yi wa mutum, abincin da yake ci yana da tasiri akan watakila yadda jikinsa yake da kumari da sauransu. Saboda haka da fact da cewa watakila don saboda cewa ko watakila an gaji kiba kaka da kakanni, ko kuma watakila an gaji sirantaka kaka da kakanni, wannan ba watakila wani hanzari bane cewa mutum ya ci abin da yake so ko ya sha abin da yake so. Misali da zan kawo a nan gurin shine in aka duba yawanci wanda suke yan sirara, ba su da kauri, mutum zai cewa shi ai bai da kiba, saboda haka zai iya cin komai. To yawancin su bincike ya nuna cewa in aka je asibiti aka gwada, nau'in kitsan cholesterol da yake illa ya fi yawa a cikin su. Kuma yawanci za a ga su ne suka samu yawanci stroke, irin gefe ɗaya shanye shan innan nan ko ne abu. In mutum zai je asibiti zai bincika wanda suka samu stroke, ɗakin yan stroke, za a ga watakila mafi rabin su, mafi akasarin su ba su da kiba. To kuma watakila irin wannan mai zance ne, watakila zan ga kamar su tun da ba su da kiba, su suna ganin za su iya cin komai, to sai ya zama ya yi musu illa. To ɗaya kenan. Wanda kuma suke da kiba, bincike ya nuna cewa saboda tsoron ai an ce a masu kiba suna ka, sai ga cewa watakila yawanci waɗannan matsalolin ba su cika samun su sosai ba. Ko da yake ba wai wannan kawai hasashe ne, amma bai cika samun su ba saboda suna taka tsantsan, suna ɗaukar matakai. Don ko da idan suka je za a ai wannan mai kiba, ai ga ƙato ya zo, ai wane ne, to kowa yana jin tsoro. Wani sai ya ga ya rage abinci, wani ma sai ya ce maka tun safe bai ci komai ba har zuwa ƙarfe 6 na yamma, amma still kiba ta ƙi ta ragu, ba anan take ba. To wannan shine bayani akan yawan cin abinci. To azumi, fa'idan azumi a jikin ɗan adam. Fa'idan azumi a jikin ɗan adam yana rage waɗannan wato abubuwan da abinci yake shigar da su a jiki wanda suke zama mana guba misali. To azumi yana, tunda ba a maci ba, ba magana a samu guba. Kuma ɗan wanda yake nan jiki zai amfani da shi, kamar dai a ce misali yana saitin carburetor, kuma yana sai kawai saitin injector kenan. Shi azumi yakan yi wannan, sai ya zama mutum ya samu kuzari, ya abubuwan da ma bai dan a shi cin abinci kawai, wato sa rai, in ji Bahaushe ya ce sa rai da ci shi ne yake kawo yunwa. Shi watakila ko a kimiyyar likita, idan mutum watakila ya sa rai zai ci abinci, kawai sai fara tunanin abinci, sai mutum ya fara jin wata yunwa ta fara damun shi, ko kuma a ce ya ga abinci ji kanshi yana wucewa, ya ji kanshin abinci, zai ji yunwa ta fara, saboda jiki yana da sinadaran da yake fitarwa wanda za su watakila ana musu albishir cewa ga abinci ya zo. To masu kallon mu, za mu tsaya a nan, sai gobe insha Allah za mu dora. Allah Ubangiji ya samu fa'idanta daga wannan azumi da muke yi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.